Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu rahotanni a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan, da kuma halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin akwai muhimman saƙo wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, domin mutane da yawa ba su san yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa ba, da kuma yadda aka kwana aka tashi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu akan wasu al'amuran da suke faruwa. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Kamar yadda a yanzu haka kuma tun bayan maganganun da shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya fito yi, mutane da yawa suke ta maganganu akan hirar da aka yi da shi. Domin idan ba za ka manta ba, ya fito ya yi magana a kan ƙasar Najeriya da ƙasar Faransa. Sai dai wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Najeriya a halin yanzu sun fito suna mai da martani ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani akan abubuwan da ya faɗa akan ƙasar Najeriya. Wasu da yawa sun ƙaryata shi, wasu da yawa kuma suna mai da martani, wasu da yawa kuma sun gaskata maganar tasa haka take. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke wakana. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba ne, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Mu soma da labaranmu dangane da kokowar gargajiya, inda Allah ya yi abin shi a ƙarshe. Mazauna birnin Yamai a yau inna Lahadi farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga dukkanin al'umma, yara da manya, maza da mata, dangance da cin takobi da Abba Ibrahim ɗan Yamai ya yi a kokowar gargajiya da take a matsayin karo na 45 ta gudana a birnin Dosso. Abba Ibrahim ya kada Isaka Isaka ne dan wato jihar Dosso, wanda a yau innan farin ciki da raha ba sa misalsuwa zuwa ga dukkanin al'umma, inda idan ba ku manta ba, Issaka Issaka na jihar Dosso ya kwashe shekaru 6 yana cin takobi, wanda a yau innan Abba Ibrahim ya nuna masa abin da yake takama da shi zancen jiya ne ba yau ba. Za mu zo muku da ƙarin bayani a cikin shirinmu na gobe. Idan mun je dangane da ajandar Firaminista, inda a ranar jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya wato tarbi takwarorinsa firaministoci guda biyu na IOS da suka hada da na Burkina Faso da na Mali. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da tarbe a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, inda ya soma tarban wato Firaminista na ƙasar Mali Abdullahi Maiga, wanda ya zo a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma a nan babban birnin Yamai, da kuma daga bisani ya tarbi Prime Minister na ƙasar Burkina Faso Jean Emmanuel Ouedraogo.
Sun zo ne a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin gudanar da ayyuka, musamman ma na wannan ƙungiya ta IOS, inda a yau inda ma takanas suka kasance a birnin Dosso domin mika tukunci zuwa ga wato Abba Ibrahim da ya lashe tukuncin kokowa ta gargajiya ta wannan shekara ta 2024. A ɗazu-ɗazun nan ne wata ƙungiya ta matasa ta gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin yin tsokaci kan kalaman shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman da ya yi a wannan makon da ke ƙoƙarin shigewa. Shugaban ƙasa da ya taɓo batun tsaro da kuma masu gudanar da zagon ƙasa zuwa ga wannan ƙasa ta ta Nijar, matasan sun bayyana cewa sun yi amanna tare da nuna goyon bayansu zuwa ga dukkanin wayannan kalaman, tare da yin kira zuwa ga dukkanin matasa na gida da ma na waje da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya ba da haɗin kai domin tabbatar da kare mutunci na wannan ƙasa ta ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Ya yi magana akan zaman lahiyar kasanmu da makircin da ake kulla ma Nijar da mutanen da ke ba da labari na karya akan kasanmu. Nan mun zo mun yi taro don mu tunatar da matasa, saboda mu ya kamata mu saya kowane gunduma in akwai matasa, su ya kamata su saya su diba abin da ya faru a kauyukan. In sun ga abin da bai dace ba ko mutum da ba su da shi ba, su kai labari ga jami'an tsaro, su kai labari ga wanda ya kamata. Duk inda mutum yake ba yanzu mun shiga karni wanda waɗanda ke so su ga mun koma baya, waɗanda ke so su ga AES da kanshi ma ta warkashe suna da yawa. Kenan mu matasa mu ya kamata mu saya, mu duba, mu lura, mu gani me ake so da mu, me ya kamata mu yi. Shugaba General Abdulrahman Tchiani ya yi magana, yake akwai wasu mutane gurbatacce wanda suna nan dare da rana suna ƙoƙari su mai da kasanmu inda ba a so. Kenan Allah ya sani kasanmu ga makiya. Bancin wannan, duk inda matashi yake ya sani a zo a zamna a yi batun banza bai ya kamata a tashi saye. Mu ya kamata mu zama sojoji, mu kula da karkararmu. Kahin soja ya zo, mu ya kamata mu duba mu gani mice da kwai, mu kai labari. Yadda waɗanda suka zama General Seyni Kountché Hodi yake wanga kasa tamu ce, ba nan muke kuma nan za mu zama, ba mu bar mu kowa. Kenan mu saya mu lura, mu matasa mu diba mu gani me ke faruwa. Ambasadar na Ukraine wanda ke Dakar, ƙasar Senegal, shi da kanshi ya huto yake su suka ba da goyon baya a kai hari a Tinzaouaten. Makamai suka ba da, labarai suka ba da, su da shi da Yahudi. Sai da yawo ko ECOWAS ba ce komai ba. Sai da General Tchiani ya huto ya yi magana, kun ji abin da Yahudi yake, 'yan kasa su saya, mu sa kasan mu gaba. Allah ya sa manuhanmu inda muke so kasan mu ta kai takaicen.
Yau kusan watanni 7 kenan da magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar suka ayyana kowace Lahadi ta ƙarshen wata da al'umma su fito domin gudanar da shara ta gama gari. Inda a yau ina Lahadi gundumomi guda biyar da kenan da'irar birnin Yamai suka fito kwansu da kwalkwatan su domin gudanar da wannan shara, wannan kuma domin yaƙi da wa'yansu cutuka da kuma tsabtace wannan birni na Yamai domin ya fito tas tamkar farin wata shakallo. A yau ina abikar aikin mu ta sashen Faransanci Nafisa Brab da Masi ta halarci wannan sharar kuma ta jiyo mana ƙarin bayani ta bakin wasu daga cikin wayanda suka je. Kuma za mu so mu sauraron wato Sumaila Kangai Koba wanda ya yi kira tare da bayyana godiyarsa zuwa ga matasan da suka fito, ga abin da suke cewa.
Kun san dai commune 5 ba ƙaramin commune ne. Don commune 5 muna tamma babban commune ne. Yau an kira mutane su zo a yi sara saboda mi? Saboda mutane A samu quartier ya zan propre, tunda mun sani wanga saleté shi yake kawo matsala, shi yake kawo ciwo. Saboda shi ne an kicir mutane su zo yau, ka gane ko, su zo yau mu yi sara. Amma kun ji ya da SG ya ce, kun ji ya da administrateur délégué ya faɗi, ya ce bai ji daɗi mutane tunda mutane ba su zo ba ya ya kamata su zo. Tunda wasu ni hal da su gunga na fito na zo in zo in yi shara nan ga. Don mutane wanda suke cikin quartier su ba su zo yawa ba, wanga ba su ji daɗin su ba. Kuma kun sani yau murna ne muke yi da tabi duk gaba dai, tunda yau a Yamai muna da dan kokuwa wanda zai ta final. Saboda shi ne an ce mutane su zo maza mu yi shara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa idan har ka tsaya ka saurari hirar da aka yi da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, na san cewa ka ji yadda ya fito ya bayyana wasu al'amura a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya da ƙasar Faransa. To a yanzu haka na san cewa kai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka iya jin daɗin wannan hirar da aka yi da shi. Haka zalika kuma za ka iya ƙin jin daɗin hirar da aka yi da shi, sakamakon yadda wasu da yawa suke fuskantar mulkin nasa, mulki ne wanda za a iya cewa ba mulki ne na ku zo mu gani ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa kaf a tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar babu wanda yake shirin kawo ci gaba kamar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.